Shugaban ƙasa, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda na bayyana yanzu a muƙaddama, abu ne sane ga kowa yau a duniya cewa tun a ranar 26 ga watan Yuli, jami'an tsaron ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin ku, a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa, suka kama ragamar mulkin ƙasar nan. Kuma a cikin jawaban da kuka yi zuwa ga 'yan ƙasa, kun sha nanata cewa ga dalilan da suka sa aka yi wannan juyin mulki. Yau muna ganin cewa lokaci ya yi wanda za ku yi bayani da harshen Hausa, saboda mafi yawan 'yan ƙasa na birni da na ƙauye su fahimci menene manufa, ina aka dosa a game da wannan sabon lumfashi da ƙasar mu Nijar take tinƙaho da shi a yau.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi ma godiya da wannan dama da ka ba mu, ko da an ɗauki lokaci yau wajen wata 2, amma dole ne mu gaya ma 'yan ƙasa ga harshen da za su ji, duk da mun yi shi ga Turanci, menene dalilin da ya sa mun ka juye mulki. Amma kan ni ba da amsa ga tambayarka, ina kai wa ta'aziyata ga sunana, ga sunan abokan tahiya, ga sunan 'yan ƙasanmu duka, ga uwaye, iya da matan waɗanda sun ka rigai mu, sojawa da farar fulla. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamtashe su. Muna kai wa godiya ga 'yan ƙasar Nijar da aminai na ƙasar waje da sun ka tashi sun kai tsaye tsayin turmi sun ka kawo muna goyon baya bisa kai ga wannan sabuwar tahiya. Dalilan da sun ka sa wannan juyin mulki suna da yawa, amma sai dai a yi kwatamci a ɗauki biyu ko uku a gaya ma jama'a. Na farko, ko da ba sabon dalili ba ne, tunda ɗan ƙasa duka ya san abin da ke ga wakana, shi ne na gurɓacewa tsaro cikin ƙasanmu. Banda tsaro ya gurɓace, sai ya ƙara rikicewa gaba ɗaya, ya kai wani wurin da in ba da an ka kare ba, da ba a san ba inda yau tahiyar nan za ta kai mu. Na biyu shine kuma na handama da babakere. Abin ƙasa, abin 'yan ƙasa ya zamanto abu ne da ba a tada, ba a kewayawa. Mutum guda sai ya kwashe abin miliyoyi na mutane. Shi a wannan maharin fitowa da mun ka yi, mun ka ce to wannan tahiya ya kamata a tsaida ta, in ba son muka yi wata rana ba mu tashi, ba mu da ƙasa, ba mu da 'yan ƙasa. Dan ta'addanci zai tsanani, tsananin da zai yi kuma shugabanni suna gani suna rufe ido, ko suna gani sojawa na ba su mahita amma suna walwalewa. Kenan abin shi ya sa mun ka ce a tsaida shi. Kowa ɗan ƙasar Nijar, ko cikin ƙasa kake ko waje kake, ka san da harkar cin arzikin ƙasa, mutane 'yan kurakurai sun kame arzikin ƙasa sun maida shi kamar gado. Yau in aje a lisaha ne ɓannar da an kai bisa kai ga arzikin ƙasa, Allah ɗaya san iyakar. Amma masha Allah, kuma insha Allah za mu ɗauka matakai, wannan abin sai ya zama tarihi. Shi a amsar da zani baka bisa kai ga dalilan da sun kasa mun kai wannan juyin mulki.
Na'am, mai girma shugaban ƙasa, dangance da waɗannan dalilai guda biyu masu ƙarfi da kuka kawo. Dalili na farko shine na taɓarɓarewar sha'anin tsaro. Dangance da haka mun ga cewa gwamnatin wucin gadi da kuma Majalisar Ceton Ƙasa da kuka kafa, tun kwabin fara kun yi tir da Allah wadai da yarjejeniyar tsaro da take tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Faransa. Kuma sane ne ga cewa kowa cewa shekaru da dama ƙasar Faransa ita ke dafa ma Nijar kafaɗa da kafaɗa a cikin sha'anin tsaro da sauransu. Wai wannan yana iya nuni cewa daga yanzu muna da tabbacin wani sabon salo kenan Na yaƙi da ta'addanci da kuma sauran wani fashi da makami saboda tabbatar da tsaro a cikin ƙasar nan tamu, dangance da wannan niyya da kuka ɗauka? Kuma idan haka ne, ina aka kwana yau a cikin sha'anin yaƙi da ta'addanci ma a cikin waɗannan kwanaki? Sannan wani irin sakamako aka samu na alheri a kai?
To, shi shigowar 'yan ƙasar Faransa a Niger yana da tarihi. Mutane yalla sun mance ne, ba kamar wadda suke gayi ba shekara ta 2012 ko 13 sun ka shigo. Sun shigo tun 2000 da shekara 10 ina ji. In kuna tune, an yi ɗauka wasu 'yan ƙasar Faransa nan gidan shaƙatawa da aka ce ma Le Toulousain ina ji. Tun wannan lokaci, bayan shi kuma an yi ɗaukar wasu 'yan ƙasar Faransa can Arlit, kuna tune da shi. Wannan lokaci sun ka zo. Da sun ka zo, ba su zo da yawan da ya ƙaru ba bisa kai ga shekara ta 2012 ko 13. Tun wannan lokaci sun so su zamna, sun biɗi su gyara takardu. Wannan lokaci in kuna tune milkin soja ne. Wannan lokacin milkin soja, sojawa sun ka ce to an yi zaɓe. Mu yanzu ba mu da izinin mu ba ku takarda mu ce ku zamna ƙasanmu. Ku bari sabbin shugabanni in sun zo, waɗanda 'yan ƙasa sun ka zaɓa, su za su amincewa ko kar su amince da zaman ku Nijar. Kai gayi ka ce Faransa mai kama ma Nijar yaƙi ga ta'addanci. Faransa na kirarin kama ma Nijar ga ta'addanci, amma a zahiri ba haka ba yake. Tunda in haka yake, shekara 10 ba a kaiwa war haka ta'addanci na nan sai ƙamari yake yi cikin ƙasarmu Nijar. Sun yi kirarin suna kama mu, kuma mu mun gani, 'yan ƙasa sun shaida shekara 10 da sun kai, ɗan ƙasarsu nawa ya mutu cikin Nijar? Ko guda. Ɗan ƙasarmu Nijar nawa sun mutu? Dubaye, sojawa da farar fulla, Allah ɗaya san iyakar. To wannan abin dan kirarin Faransa ta ce tana kama muna, mu kuma mun san ba kama muna take yi ba, sai mu rufe ido, mu kama baki, mu yi shiru? Bai yiwuwa. Muna cikin wannan zama, mun ka ga na makaho ne an ka ce an lumce ido amma ba a ga kyawun makabta ba. Kuma mun ka san da in mun bi da rufe ido, to ba mu san ramin da za mu faɗawa. Shi yasa mun ka ce to wannan abin mu tsaida shi, tun da jan kunne mun yi jan kunne ba a saurara muna ba, shawara mun yi shawara ba a ɗauke ta ba. Mu tsaida wannan tun abin bai kai lalan wuri ba. Mu tsaida mu sake tsari. Ga ganinka ta'addanci, tashin hankali, fitina cikin Nijar ana iya kare shi, ana iya magance shi ba da haɗin kan ƙasashen da ake waye da mu ba, kamar su Mali, kamar su Burkina, tunda mu dukan ƙasashe waɗannan cikin wannan matsala muke. Kowa ya san Mali tana cikin tashin hankalin ta'addanci, Burkina ta shiga cikin tashin hankali na ta'addanci. Ƙasashen nan kuma sai shugabanninmu na wannan lokaci sun kai musu wariya, sun ka rantse da ba za su haɗa ƙarhi da gwiwa ba da waɗannan ƙasashen a samu a ciwo kan tashin hankalin da ke addabanmu. Mun ka sake tsari, mun ka ce kwanciyar hankalin ƙasar Nijar bai yiwuwa sai akwai kwanciyar hankali Mali. Kwanciyar hankalin Mali da Nijar bai yiwuwa sai akwai kwanciyar hankali Burkina. Ka ji sabon tsari da mun ka ɗauka, kuma ga ganinmu 'yan ƙasa na shaidu, wata 2 ne mun kai. Wata biyun ga in kun lissafa, ba a bar mu da ta'addanci kawai ba da ya addabe mu. An ka tada wannan ƙungiya da muke ciki ECOWAS, an ka ce ta kawo muna hari. Kenan dole sai mun keɓe soja masu kare mu da shirin ECOWAS.
Mu keɓe soja masu kare mu da harin 'yan ta'adda. Mu keɓe soja masu karewa ƙasanmu da cikinta da iyakokinta duka. Mu keɓe soja masu karewa arzikin ƙasanmu Nijar. Wannan abu mun san duka da manufa ne an ka samu mu yi wannan. Amma duk da hakan, duk da ana biɗa a raba hankalinmu bisa kai ga tsaro, yau ina iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Tunda abin da mun ka cimma cikin wata 2 na rabuwa hankali, mun san da inda ba da rabuwa hankali ba, da ta'addanci sai dai ya zamanto kuma wani tarihi cikin ƙasarmu Nijar.
Mai girma shugaban ƙasa, har yau dai bisa zancen maganar yin tir da Allah wadai da waɗannan yarjejeniyar da take tsakanin Faransa da Nijar. Sakamakon ta mun san da shi ne a soke ita wannan yarjejeniyar, a kori sojojin Faransa daga ƙasar nan da kuma jakadan ƙasar Faransa ma wanda shi a halin yanzu ma an tusa ƙeyarsa ya tahi. Abu ne kuma wanda 'yan ƙasa da kansu suke jira sosai da sosai, suna jiran su ga cewa Faransa sojojinta ta kwashe kayanta ta tahi da su. Wai yau ina aka kwana game da zancen ita soza nan daga ƙasar mu?
To, alhamdulillah. Soja dai na farko, jakadar Faransa wadda ka gayi ya ce bai tahiya, amma ya tahi. Kuma rijejeniyar da akwai tsakankaninmu da Faransa, mutane su gane, su sun ka hito, sun ka ce sun tsaida duka hulɗar da suke yi da sojawan Nijar bisa kai ga tsaro, har ta'addanci mai tsanani da aka ce ma terrorism, sun ka ce ba su yaƙen shi. Mun ka ce to, ku kun ce dalilin da kun ka zo Nijar shine ku kama ma ƙasar Nijar, duk da mun san ba gaskiya ba ne, amma mun ka ce kun ce ku kama ma ƙasar Nijar a yaƙin ta'addanci, to kun ce kun soke, ina hujja kuma ta zama Nijar? Babu. Mai yanke wuya ya yanke wuya ko, tunda sun ka ce babu wannan hulɗa, babu wannan kamawa a yi yaƙin ta'addanci, to ba mu ga unhwanin zaman su Nijar. Mun ka hiddo doka, mun ka ce su kwashe nasu da nasu su bar muna ƙasa. Ka ji ɓaɓatun da sun kai ta yi, sun ka ce mu ba zaɓaɓɓi ba ne. Mun yarda mu ba zaɓaɓɓi ne ba, amma mu ƴan ƙasar Nijar ne.
Tabbas.
Kakin ne da kakin ne, ba mu san wata ƙasa ba sai Nijar. Kamar mu tashi mu je Faransa ne, tamanin ka ko da takardu ma a ce mun mu bar Faransa. Kai ga ganinka ko cikin mahalki ne muna cewa ba mu barin Faransa?
Ba zai yi ba.
Bai yiwuwa ko? To, wadda bai yiwuwa can nan ma zamanin da sun ka sani, lokacin da sun ka sani, shugabannin da sun ka sani, waɗanda suke iya yi ma kurjin Musa wannan sun wuce, ba su ba ne. Mu ba mu taɓa shakka ba da za su bari Nijar. Kuma al'umman Nijar ta ce muna mu yi shiru. Ba sai mun yi magana ba, mu barta da su, radda za su kwashe kayansu, ba su ma shirya ba za su bari ƙasarmu Nijar. Al'umma ba ta Nijar kawai ba, ‘yan uwa da aminan arziki na Mali, na Burkina, na har da Najeriya, da Benin, da sauran ƙasashe duka sun tashi sun yi tir da Allah wadde da wannan musgunawa da walaƙaici da shugabannin Faransa ke biɗa su yi ma ƙasarmu Nijar. Sun tahi, jikadansu ya tahi yau da kwana 2, sojawa suna bisa hanyar tahiya. Da raidar Allah za su barin ƙasar Nijar. Lokaci ne
kawai ake in yayi shi To masha Allah, yanzu idan suka tafi, mai girma shugaban ƙasa, ya hulɗar mu za ta iya ta kasance da ita Faransa ɗin, hasali ma kamar a wajen hulɗa ta raya al'adu ko kuma hulɗa ta haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar?
in yayi, sun tahi.
Mun san cewa suna da kamfanoni a nan da ma waɗansu al'amurra waɗanda yau shekara shekaru da dama tsakanin Faransa da Nijar ake cuɗanya juna a kansu.
To, shi amsar da zan baka ta al'adu, wannan yadda sun ka ga dama ne, shan koko buƙatar rai. Amma na arzikin ƙasarmu Nijar, shi wannan zan iya baka amsa bisa kai gare shi.
Arzikin ƙasar Nijar na ƴan Nijar, arzikin ƙasar Nijar na Nijar ne. Wannan muna da inci bisan shi, kuma inci ba na baki ba ne, na tabbat ne. Yadda mun ga 'yan ƙasanmu, 'yan ƙasar Nijar za su unhwana da arzikin ƙasar Nijar, matakan da duk ya kamata mu bi mu tabbatar da wannan. 'Yan Nijar a bar cewa su ne na baya, wannan matakai da waɗannan hanyoyi sai mun bi su. Akwai amunan zama, akwai amunan arziki waɗanda yau suna shirye su je tare da mu, ba sai an yi maula ba, ba sai mun yi maula ba. Arziki na ƙasarmu ne. Cikin girmamawa da daraja su hito arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su unhwana, ba wani ya hito da wani waje ba ya zo shi ne da unhwana ga arzikin Nijar. 'Yan ƙasar Nijar suna cikin wahala. Wannan ya ƙare insha Allah.
Ko akwai wani hange da kuke yi nan gaba game da hulɗar da yalla ake iya a samu idan Faranshi ɗin ta gano kuskure ko ta ce ta dawo yalla?
To, wannan ba mu bai za mu, 'yan ƙasa su za su gai. Mu komi mun sa shi ga hannun Allah, mun sa shi ga hannun 'yan ƙasa. Darajar da girman da Allah ya bamu, matsayi na jagora, za mu yin shi. Hanyoyin da ya kamata a bi za mu bin su. Amma hulɗa a gaba da mu da ƙasar Faransa, dole sai mun koma wajen 'yan ƙasa mu ji menene ra'ayinsu. Lokacin mirɗiya ya ƙare, komi sai 'yan ƙasa sun amince za a yi shi. In ya yi daɗi tare muke, in bai yi daɗi ba kuma tare muke. Kuma da raidar Allah mun san daɗi ne zai yi, tunda za a kiyaye wa hakkin 'yan ƙasa, kuma Allah zai taimakawa cikin kare hakkin 'yan ƙasa.
Masha Allah, a cikin wannan zance na kare hakkin 'yan ƙasa da kiyaye, kenan daga yanzu muna iya cewa tabbas tabbas 'yan Nijar za su iya morewa da arzikin da Allah ya hore musu a nan gaba.
A nufin Allah yana yi muna shaidu shi ne 'yan Nijar su san arzikin ƙasar Nijar nasu. Amma ba mu san ba abin da Allah zai yi. Mu dai fatanmu fatan alheri, kuma mun tarsashe, mun jaye ƙahon wando da arzikin ƙasar Nijar zai unhwana 'yan ƙasar Nijar insha Allah.
Allah ya sa.
Amin.
A cikin sha'anin tsaro dai har wa yau, kafin mu kammala wannan babi, shine mun san cewa a ranar 16 ga watan Satumban nan dai da muke ciki, wanda ya kawo ƙarshe yanzu, kun sa hannu akan wata yarjejeniya ta Liptako Gurma da ta girka wata ƙungiya ta haɗin gwiwa mai suna AES, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel da ta haɗa Mali, Burkina da kuma ƙasar Nijar. Ko muna iya jin menene ita wannan yarjejeniyar ta kumsa da kuma irin amfanin da Nijar za ta samu a ciki?
Masha Allah, wannan yarjejeniya kamar wadda ni gaya ma tun fari ya ce ba ta yi wa tsaro a tabbatar da tsaro a yi wariya da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dole sai mun haɗa kanmu. Ana yi muna kirarin talakan ƙasa, Nijar talauci ya yi yawa, Burkina talauci ya yi yawa, Mali talauci ya yi yawa, talakawa ne sun ka gama kai. Eh, cikin gamin kan talakawan nan za a cimma arziki. Haɗin kanmu na farko shine tsaro. Ƙasanmu Nijar, duk abin da ya zamanto tashin hankali da zai gitto wa ƙasanmu Nijar, ƙasar Mali za ta kama mana. Cikin talauci in an gama ɗaya da ɗaya da ɗaya, kaga uku za a samu, ba ɗaya ba. Ya yi sarkin ƙarfi. To shi wannan hasashe shi ne mun kai. Na tsaro, ba za mu raida ba a biyo ƙasarmu Nijar a cuta ma Mali ko a cuta ma Burkina. Haka nan su ma Burkina ba za su raida ba a biyo ƙasarsu a cuta ma Mali ko a cuta ma Nijar. Haka ita ma Mali ba za ta yarda ba a biyo ta ƙasarta a cuta ma Nijar ko a cuta ma Burkina. Mun gama ƙarhi, mun zam tsintsiya maɗarminki ɗaya, mun yi yaƙi da ta'addanci wanda mun san da kawo mana shi an kai.
Amma da raida Allah zai ƙare ba. Waɗanda sun ka kamuna shi ko sun tahi ba su bar nuhinsu ba. Mu ne ya kamata mu san da wannan, ko sun bar ƙasa sun riga sun shibka sheri. To sherin nan duk inda sun ka shibka shi ya zamanto mu 'yan ƙasa yanzu mu bi isayen shi duka mu cire. Mu kace sayyun sherin da sun kasa, in biye su zai yi, Allah ya sa ya bi su ya je ƙasar su. Kuma insha Allah mun san da haka za ta faruwa. Sherin da sun ka shibka muna, sun ka ci amanar ƙasashenmu, Allah bai bari ya zamanto Allah sai ya saka mu.
Allah sai ya saka.
Bayan tsaro, wannan ƙungiya ba tsaro kawai ba ne, tsaro shi an na farko, amma akwai abubuwa masu biyowa bisa kai ga tattalin arziki da shi ma ɗan uwanci da amintaka, ko da mun san tsohin ƙasashe ne waɗanda ke da ɗan uwanci da amintaka shekara duba.
Dama dai Turawa suka zo suka yi
an ka yi iyaka an ka rarraba, wannan duka zai zama tarihi. Kuma za a bunƙasar da arziki na ƙasashenmu, mu zamanto mun hita zaman kirarin na baya da ake muna dare da Allah, insha Allah muna tsammani haka nan zai yi.
Wasu suna ganin kamar girka ita wannan ƙungiya ta AES na ɗaya daga cikin abubuwan da suka hirgita sai yawo ta daina barazanar kawo muna hari, ko haka ne, gaskiya ne ko kuma?
To, sanin gaibu sai Allah. Mu sai da yawo in ka da sai dawo sa da an ka tsara ta cikin wata na 5 ne ina ji, shekara 1975, ƙasa wajen 15 sun ka ƙirƙira sai da yawo, kuma ana ce mata da Ingilishi ECOWAS.
ECOWAS.
Don da an ka kafa ta wannan sai da yawo don bunƙasa arzikin ƙasashen da sun ka ƙirƙiro ta ne.
Da kyakkyawan
An kai shekara guda akwai ƙasar da aka ce ma Cape Verde ta shiga, sun ka zan ƙasa 16. 15 na Afirka ta Yamma, guda da aka ce ma Mauritania, kun san ita ta hita cikin shekara 2000 ta koma wani ɓangare. To, niyyar da an ka yi wannan ta tattalin arziki ne sa'ad da an ka yi. Amma kwanuka tashi, kwanuka tashi, an ka kawo 1991 an ka sa siyasa, tattalin siyasa. 99 ina ji a ƙasar Lome an ka sa yadda za a tabbatar da kwanciyar hankali tsakankanin ƙasashen ECOWAS. Yanzu shekara ta 2000 ina ji ƙasar Senegal, ko 2001 ne, Dakar, an ka koma an ka sayo yaya za a kwalliya a kawo tabbatar da zaman demokaradiyya. Ka ji ɗan gajeren tarihin ECOWAS. Ga maharin ECOWAS, ga maharin wannan ƙungiya sabuwa da mun kai 16 ga wata wanga da muke ciki da ke karewa yau, shi ma haka ne mun ka yi shi nuhin mu samu mu wadata, 'yan ƙasa su wadata.
Amma duk da haka, mai girma shugaban ƙasa, duk da waɗannan dalilai na girka sai yawo ana ganin su masu kyau, yau sai gashi kuma kash, idan aka samu wani al'amari sai ta rataya ma ƙasashen takunkumi, kamar yadda ta rataya ma Nijar takunkuma iri-iri waɗanda a tarihin duniya ma ba a taɓa samun wata ƙasa wadda aka ƙaƙaba ma irin waɗannan takunkuma da aka ƙaƙaba ma Nijar ba. Yau muna so mu ji kamar yadda 'yan Nijar suke jin ire-iren wahalhalu na wannan takunkuma da an kasa da sauransu. Daga naku ɓangare, matsayin ku na jagora, yaya, wani irin matakai ko kuma nazari kuka yi saboda a samu a rage kaihin waɗannan al'amura zuwa ga 'yan ƙasa baki ɗaya?
To, shi takunkumi, bisa ma in an sa mata takunkumi, Tsammanin ka in ba a hidda shi ba, me ke faruwa? Balle ɗan adam. Takunkumi ne da an ka sa muna ba bisa kai ga ƙa'ida ba. Ƙa'idodin ECOWAS, ko in ce CEDEAO, wadda 'yan ƙasar Faransa ke ganewa. Cikin ƙa'idodinta, ko ma rishin jituwa ya zo, tattaunawa ake yi a samu mahita. Babu inda an ka ce za a sa ma ƙasa takunkumi matakin farko ba a tattauna da 'yan ƙasa ba, an ka ji menene maharin rishin jituwa wannan. An yi juyin milki ran 26 na wata na bakwai. Ran 30, ran Lahadi sun ka taru, ba su ma saurare mu ba, ba su zo sun ka ji me ke ga faruwa ba, sun ka sa takunkumi. Kare da iskan da muke shedawa, inda suna da hanya da za su iya kare mu su hana mu shedawa, da sun bi ta.
Da hannunsu Subhanallah.
Ai ba mu ne an kai ma ba, wannan talakawan Nijar ne an ka cuta. Shine ne ce Allah baya bari ya zamanto banza. Wanda duk ya ci amanan wani, to Allah shi a shaidu. An sa muna takunkumi, mun san 'yan ƙasa suna wahala. Na gaya ma muna yi ma 'yan arewan Najeriya godiya. Najeriya ƙasa ce da muke da ɗan uwanci ba na jiya ba, ba na shekaran jiya ba, shekara dubaye da dubaye.
Haka.
Muna tare, al'umma guda ce.
Sosai kuwa.
Mazamni ne wasu sun ka ga gaba tahi kyautata rayuwarsu sun ka isa gaba, wasu sun ka tsaya wurin da nasaru sun ka zo sun ka reɗa, an ka ce wanga waje ya zan Nijar, wancan waje ya zan Najeriya. Sa'annan ba a san shi ba.
Haka ne.
Hatta da Najeriya wutar da suke bamu sai sun ka tsaida. Na taɓa gaya musu, na ce ku diba Rasha da Ukraine, yaƙi suke yi Na hita hankali.
tsakanin su ba.
Amma Rasha ita ke ba ƙasashen Turai gas na dahuwa. Cikin ƙasar Ukraine yake biyowa ya wuce. Duk da suna tsananin yaƙi tsakankaninsu, ba wanda ya zo ya kace wannan bututun iskan gas. Rasha ba ta kashe ba, ita kuma Ukraine duk da mutuwar da mutanenta sun kai ta yi, duk da tsananin yaƙi ba su kace shi ba. Najeriya ta kace muna wuta. Babu yaƙi tsakankaninmu da Najeriya.
Najeriya ba.
ECOWAS ko sai yawo da muke da matsala, su ne sun ka samu na takunkumi. Amma mun san ƙasashen nan babu wanda adda cin unhwanin takunkumin da za a samu Nijar. Tunda ban ga menene ba Najeriya ko Benin ko Cote d'Ivoire ko Senegal wani unhwani ne za su samu cikin sama Nijar takunkumi, cikin tashin hankali a ga ƙasar Nijar ta wargaje. Duka mutane ba su yi wannan lissahi ba. Mun san da tura su ake yi.
Haka ne.
Kuma kowa ya san da tura su aka yi. Kuma wanda ke tura su ba koye yake ba, Faransa ce ke tura su. Faransa ita ke son ta cimma wata manufa da ta ga zowanmu za ta kace mata tabbatar da wannan manufa. To da rai da Allah mun san da 'yan ƙasa suna wahala, amma dole ne, dole ne sai an jure sa'an nan a cimma daɗi. Muna wahala, amma wahalar nan da rai da Allah ƙarewa za Shi yasa kullum muna yi ma Mali da Burkina godiya.
Ƙarewa za ta yi insha Allah.
Tunda in ba da su ba, da sun ka buɗe muna hanya ta iyaka, da yau ba mu san inda muke ba.
Haka.
To shi Allah ba shi abi ne banza. Komi yayi akwai dalili.
Akwai dalili.
Kuma cikin dalilan nan muna tsammani yau ko da muke cikin wani hali, tunda mun samu goyon bayan 'yan ƙasa, insha Allah za mu fita cikin halin yaya ne kai wannan Da goyon bayan 'yan ƙasa da aminan arziki.
To Allah sarki, to fa mai sauraro, kar ka manta kana ɗauke da hira ta musamman da ake tattaunawa tare da shugaban juyin mulkin sojoji na jamhuriyar Nijar, wato Janar Abdurrahmani Tchiani. Kamar yadda kuka ji an koro bayanai da kuma tsokaci wanda yake yi bisa halin da ake ciki, tun daga dalilan da ya sa aka yi juyin mulki da ma wasu ƙasashe da suke ƙoƙarin kawo musu tangarɗa, musamman ma ƙungiyar nan ta ECOWAS da kuma Faransa da wasu munafukai da wasu azzalumai, da kuma tsokaci dai da Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi duk a cikin wannan tattaunawa da aka yi da shi. Haka zalika tattaunawa bata ƙare ba, mai sauraro, sai ka gyara zama ka ci gaba da biyo mu a sannu a hankali cikin wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku ragowar rahotannin da kuma hirar ta musamman tare da shugaban ƙasa Janar Abdurrahmani Tchiani, wanda kar ku manta wannan shine karan farko da aka yi hira da shugaban ƙasar Janar Abdurrahmani Tchiani cikin harshen Hausa, wanda yake bayyana takaicinsa da damuwarsa da rashin jin daɗinsa dangane da halin da 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin suka faɗa bisa takunkumi da ECOWAS ta sa musu da kuma wasu ƙasashe na daban-daban, inda ya godiya da kuma wasu ƙasashen da suka ba su haɗin kai kamar irin su Mali, Burkina Faso da ƙasar Gini, wanda ya miƙa godiyarsa da fatansa a gare su na haɗin kai da kuma ci gaba ga 'yan ƙasar jamhuriyar Nijar da ma talakawan kowace ƙasa, kamar yadda dai kuka ji daga gare shi. To mai sauraro, kafin kawo muku wannan ragowar tattaunawa da Janar Abdurrahmani Tchiani, za mu so idan kana da wani tsokaci ko kuma wani comment ka sa mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Za ka iya bayyana mana ra'ayinka ta fuskar ilimi da mahanga ta fahimta, kamar yadda dai na san mai sauraro ba za ka rasa abin faɗe ba dangane da wannan hira mai ratsa jiki da Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi, wanda muna roƙon Allah ya taya mai, ya taya shi riƙo, ya kuma kama mai, ya kawo mafita da sauƙi da rangwame a cikin tsarin mulkin nasa. Allah ya sa ya kasance nagari kuma shugaba mai adalci, kamar yadda dai tun a farko al'amari ya fara yin kyau kuma ake kyautata masa zato. To muna taya shi da addu'a, Allah ya taya masa, ya taya shi riƙo. Allahumma amin. Mai sauraro, za mu so mu ji ka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika sai ka biyo mu a gaba domin jin ragowar wannan hira ta Janar Abdulrahman Tchiani a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Fatan mu dai Allah ya tishe mu alkhairi. Haka zalika idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, sai mun ji daga gare ka. Bi salam, a huta lafiya, sai ka biyo mu a gaba daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.